Najeriya da Japan sun ƙulla yarjejeniyar tsaro. Ranar 15 ga watan nan na Mayu hukumar alhazai za ta fara jigilar maniyyatan bana. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci lallai mafi ƙarancin albashi ya kai naira 615,000. A ƙasashen ƙetare, Amurka ta kwashe ragowar dakarunta daga ƙasar Chadi. Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanar da ƙulla wata yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Japan wadda za ta baiwa ƙasashen biyu damar haɗin gwiwa a fannin yaƙi da matsalolin tsaro da suka addabi ƙasashen yankin Sahel. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa ta Japan da Najeriya wadda ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar bayan ganawar kwanaki 2 tsakanin wakilan ƙasashen. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce aikin haɗakar yaƙi da matsalolin tsaro tsakaninta da Japan zai shafi ƙasashen da suka haɗa da Nijar da Chadi da Sudan da Senegal, baya ga Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, sai Mali da Burkina Faso da kuma Murtaniya. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya ce ƙasashen biyu za su yi aiki ne don gano tushen matsalolin da suka haddasa rashin tsaro a ƙasashen yankin Sahel da ma ta'addancin ƙungiyar Boko Haram da ya wargaza tsaron yankin arewa maso gabas. A ɓangare guda, ministar harkokin wajen Japan, Mrs. Kamikawa Yoko, ta bayyana cewa ƙasashen biyu sun aminta da haɗa ƙarfi don magance matsalolin tsaron da ke yin barazana ga ƙasashen yankin Sahel. Kuma ko shakka babu ƙasarta za ta bayar da duka tallafin da ake buƙata wajen samar da zaman lafiya a ƙasashen. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta ce za ta fara jigilar maniyyatan bana zuwa Saudiyya a ranar 15 ga watan nan na Mayu. Shugaban hukumar, Malam Jalal Ahmad Arabi, ne ya bayyana haka a jawabin buɗe taron masu ruwa da tsaki na farko da hukumar ta shirya a garin Abuja. Arabi ya ce kimanin maniyyata 51,000 ne za su gudanar da aikin hajjin bana. Ya ce jiragen da suka samu sahalewa ne kaɗai za su yi jigilarsu zuwa ƙasa mai tsarki. Arabi ya ce hukumar ta yanke cewa a bana duka maniyyatan Najeriya za su yi aƙalla kwanaki 4 a Madina kafin a fara aikin hajji. Ya ce an shirya taron ne domin inganta ayyukan hukumar na gudanar da aikin hajji. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara mafi ƙarancin albashi ya kai naira 615,000 ko kuma ta fuskanci tutsu. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnati ta yi ƙarin shekaru 5 kan wa'adin yin ritaya. Shugaban ƙungiyar, Comrade Joe Ajaero, ya ce mafi ƙarancin albashi naira 615,000 ne zai yi daidai da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa a ƙasar.
A wannan duka laifin shugabanni ne, da karyewar darajar kuɗin da hauhawar farashi da aka samu, duka sakaci ne ya jawo haka. Mun daɗe muna jan hankali cewa yawan cin bashin nan da ake, idan ya karya darajar naira, ko da an zo ana yunƙurin a ƙara ƙarancin albashi, za a zo a kasa biya. Kuma shi ƙara shi ma mafi ƙarancin albashi shi ma yana da nasa matsala, kaga zai iya jawo inflation, tunda yanzu ko da percentage ɗin da aka ƙara ba mai yawa bane, duka 'yan kasuwa da sauransu za ka sun ƙara farashin abubuwansu. Ya za ka ƙara wani kashi 25, kashi 35, me zai yi? Yanzu fa maganar da nake ma bayani, abin da kake siya a baya naira 1 yanzu ya kai naira 10. To sai ka duba idan za a yi ma ƙarin albashin, ba lallai a ce dama zai kai wannan kashi ninki 10 ba. To amma ai abin da duk tsiya dai an fitar da mutum daga cikin raɗaɗin rayuwa. Dole ƙungiyar ƙwadago abin da ta yi dai gaskiya daidai ne. Watsi da ta yi da wannan abin ya yi daidai. Duba ga yanda naira ta kare sai purchasing power ya dropping. To ko da wannan 600,000 idan ka kwatanta da abin da za ta sai maka shekara a kamar mulkin da suka shuɗe na baya, kamar zamanin shugaba Jonathan, so za ka ga cewa har yanzu dai still ba a yi compensating ma'aikaci da abin da yake na baya ba. Kuma baya magana ta da nesa, ko da ba 600,000 ba, a yi abin da dai ya fi kama da daidai. Ka gane, amma dubu kashi 25, kashi 35 bai yi kama da daidai ba.
Har wa yau dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta baiwa gwamnati da kamfanonin wutar lantarki wa'adin mako guda su soke ƙarin kuɗin wutar da suka yi a ƙasar nan.
Shugaban ƙungiyar Comrade Joe Ajore da takwaransa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikata ta TUC Festus Osifo ne suka bayar da wa'adin a jawabinsu na haɗin gwiwa albarkacin zagayowar bikin ranar ma'aikata a Abuja. Ga Humaira Tijjani Abdulkadir da ƙarashin rahoton.
Ƙungiyoyin sun ce rashin adalci ne a tsawwalawa ɗan Najeriya a sa shi biyan kuɗin wutar lantarkin da ba ma samun ta yake yi ba. Sun ce kuɗin wutar lantarkin da ake cajin jama'a ya wuce kima. Don haka suka ce ya zama dole hukumar wutar lantarki ta ƙasa da kamfanonin wuta su soke ƙarin kuɗin da suka yi. Ƙungiyoyin sun bayyana takaicinsu bisa rashin samun tsayayyar wutar lantarki a Najeriya, inda suka bayyana cewa hakan yana kawo koma baya ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Sun bayyana cewa dukkan ƙasar da ta gaza samar wa kanta wadatacciyar wutar lantarki da makamashi, babu makawa sai ta samu koma baya. Shugabannin kwadagon sun jaddada cewa sama da shekara 10 da gwamnati ta cefanar wa 'yan kasuwa ɓangaren samar da wutar lantarki, amma har yanzu matsalolin ɓangaren sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa ta baiwa kamfanonin rarraba wutar lantarki na Abuja AEDC wa'adin makonni 2 ya gyara matsalar wutar da ake fuskanta a jihar ko kuma ya bar jihar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Honorable Ɗanladi Jatau tare da sauran 'yan majalisar ne suka bayyana haka a lokacin da suke tattaunawa da shugabannin kamfanin a zauren majalisar. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ita ma ta buƙaci gwamnati ta dakatar da kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO daga jihar, saboda ya gaza biyan buƙatunta. Game da wannan batu, abokin aikinmu Shamsuddin Suleiman Malami ya zanta da Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Eh to, a yanzu dai barazana ce wacce za ta iya taimakawa ta sa kamfanonin su shiga ɗan taitayinsu, amma dai idan suka dage aka yi barankan barankan, to abin zai fi shafar jiha ne, kuma wannan zai iya tasiri idan muddin har zai firgita kamfanonin su yi ƙoƙari su gyara matsalar.
Game da wannan batu, abokin aikinmu Shamsuddin Suleiman Malami ya zanta da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa da sha'anin mulki daga Jami'ar Bayero ta nan Kano, kuma farfesan ya yi tsokaci kan wannan mataki da majalisun dokokin biyu suka ɗauka. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya kuma bayyana cewa yunƙurin da majalisun jihohi suka yi abu ne da ka iya taimakawa wajen zaburar da kamfanonin rarraba wuta su gyara abin da suke yi wanda ba daidai ba ne a jihohin. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙaddamar da wasu jami'anta na musamman har guda 60 da za su mai da hankali wajen bawa makarantu tsaro. Yayin da yake ƙaddamarwar, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya buƙaci jami'an da su kasance masu aiki da ƙwarewa kamar yadda suka horo. Ga Yasir Adamu da cikakken rahoton.
Sanin kowa ne yadda matsalar tsaro ya ta'azzara a Najeriya, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wasu lokutan mahara kan kai hari makarantu tare da kwashe ɗaruruwan 'yan makaranta domin yin garkuwa da su, wanda yin hakan na kawo durƙushewar fannin ilimi a yankin na arewacin Najeriya. Wannan ta sanya babban sufeto janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya fito da wani tsari na horar da wasu zababbun 'yan sanda don su ba da tsaro a makarantu. A nan jihar Kano kuwa jami'an 'yan sanda 60 ne suka samu wannan horo, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Muhammadu Usainu Gumel ya bayyana yayin da yake kaddamar da su.
Mai girma shugaban 'yan sanda na Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya bayar wa umarni kowane kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar da ya launching waɗannan jaruman 'yan sanda guda 60 da suka je suka samu horo na musamman a headquarter Domin su kare makarantunmu da harka ta ilimi daga maƙiyan ilimi. Akan haka ne a yau muka taru a nan. Waɗannan mutane 60 su ne mutanen da suka karɓi wannan horo, kuma kamar yadda muka gaya muku lokacin ansa tambayoyi, waɗannan mutane horarru aikinsu ne idan aka raba su zuwa inda za su yi aiki, don ba a nan headquarter za mu ajiye su, za mu raba su senatorial district, su ma kuma za su haɗu da DPO DPO na wannan yankin, a riƙa aiki tare suna ba su horo. Kuma akwai intelligent component, wato masu neman bayanan sirri, wanda za su ci gaba da zagayawa suna zaƙulo wasu maganganu wanda suke kama da barazana ga wata makaranta, musamman yadda mahara suke kaiwa a makarantu hari domin su ɗauki yara su zo suna neman fansa. So harkar ilimi a jihar Kano harka ce babba wadda rundunar 'yan sanda ba za ta yi wasa da ita ba. Wannan da kuka gani alama ce kuma shaida ce cewa daga yau za mu aiki kama aiki haihata haihata, kuma bayan wasu 'yan lokuta za mu ƙara dawowa wannan wuri mu tabbatar da cewa ba waɗannan 60 ɗin ba ne, akwai ƙari da aka samu na mutane da kayan aiki. Kamar yadda kuka gani, bayan horo da aka ba su, an ba su kayan aiki na yadda za su yi tabbatar da sun kare kansu kuma sun kare ɗaliban makarantu da facility na makarantu, wato infrastructure da sauransu. Sannan kuma suna da horo na musamman na yadda suke gudanar da bincike a kan yadda 'yan ta'adda ke shirya kansu su zo su kawo hari ba tare da an gane ba. Dukkan wannan dabaru an koyar da su a lokacin da suka ɗauki lokaci suna da wannan training. So akwai shugabanni da kuma mataimakansu, za ku gansu a nan, su ne manya-manyan a gaba da kuma mataimakansu a baya. Wannan shi ne tsarin da shugaban 'yan sanda na ƙasa ya bayar, kuma shi muke gabatarwa a yau a wannan rana domin mu ba da gudunmuwar da ya dace game da ci gaban ilimi a jihar Kano. Muna kira ga jama'ar Kano su ba da haɗin kai ga wannan runduna da wannan squad da shugabanmu ya bayar, sannan kuma kamfaninnika da masana'antu da suke jihar Kano da gwamnati su zo ci gaba da taimaka waɗannan a ga hanyar da za a bi a tabbatar da an samu nasara game da aikin da wannan squad za su yi a wannan jihar Kano.
Under eyes. Duniya, oh, duniya, duniya, duniya.
Yasir Adamu a labaran Muhasa.
Har yanzu akwai tsoffin ma'aikatan da ke karɓar ₦4,000 duk wata a matsayin fansho, a cewar Comrade Yusuf Inuwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC reshen jihar Borno. Shugaban na NLC ya sanar da haka ne a lokacin da yake jawabi albarkacin bikin ranar zagayowar ma'aikata a Maiduguri. Yusuf ya kuma roƙi gwamnatin jihar ta sake duba abin da ake biyan 'yan fansho domin rage musu wahalhalun da suke fama da su. Ya kuma ja hankali game da wagegen giɓin da ke tsakanin albashin ma'aikata jiha da kuma na ƙananan hukumomi. Ya ce a yayin da ma'aikatan jihar ke karɓar kashi 90 bisa tsarin albashin ma'aikatan jinya, su kuma ma'aikatan ƙananan hukumomi suna karɓar kashi 40 ne kawai. Don haka ya buƙaci gwamnan jihar Babagana Umara Zulum da ya taimaka ya aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙaranci da kuma ƙarin albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi. A nasa ɓangaren, Gwamna Zulum, wanda mataimakinsa Umar Usman Kadafur ya wakilta a wurin taron, ya jaddada aniyar gwamnatin su ta fifita jin daɗin ma'aikatan jihar. Gwamnan jihar Ebonyi, Francis Nwifuru, ya yi wa ma'aikatan jihar ƙarin 10,000 a kan albashinsu. Gwamnan ya sanar da ƙarin albashin ne ga ma'aikata albarkacin bikin ranar ma'aikata da aka gudanar a filin wasa na Pa Orotu Ngele da ke Abakaliki, babban birnin jihar. Idan za a iya tunawa, a watan Yulin shekarar da ta gabata, kusan wata ɗaya da kama mulkin jihar, Gwamna Francis ya ƙara wa ma'aikatan jihar naira 10,000 a kan albashinsu tare da bayyana cewa zai ba da fifiko ga jin daɗin ma'aikatan jihar.
A jawabinsa na ranar Laraba albarkacin ranar ma'aikata, gwamnan ya jaddada cewa ma'aikatan gwamnati za su ci gaba da kasancewa abokan hulɗa domin samun ci gaba. Jam'iyyar PDP a jihar Kaduna ta buƙaci kwamitocin bincike da majalisar jihar ta kafa ya yi bincike kan korar ma'aikata 27,000 da tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i ya yi ba tare da biyan su haƙƙoƙinsu ba. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Abraham Albera ya fitar. Ya ce wannan aika-aika ta tsohon gwamnan ta saɓawa doka kuma cin zarafin aikin gwamnati ne. Jam'iyyar PDP ta buƙaci hakan ne yayin bikin ranar ma'aikata da aka gudanar a ranar Laraba 1 ga watan Mayu. Jam'iyyar ta ce ma'aikatan gwamnati da na ma'aikatu masu zaman kansu su ne suke kawo ci gaba a fannin tattalin arziki. A ƙarshe jam'iyyar ta PDP ta taya dukkan ma'aikata murnar zagayowar wannan rana tare da yi musu fatan samun shugabanci na gari da zai inganta rayuwarsu. To idan muka tsallaka ga ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta kwashe ilahirin dakarunta 75 da ke girke a sansanin sojin sama na Adji Kossei da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. Sai dai kuma ministan tsaron ƙasar Dago Yakuba ya ce hakan ba yana nufin ƙarshen ƙawancen sojoji da Amurka. A ranar 19 ga watan Afrilu ne Chadi ta buƙaci dakatar da ayyukan sojojin Amurka a sansanin na Adji Kossei. Bayan fitar da sanarwar buƙatar dakatar da ayyukan, Amurka ta musanta cewa Chadi ta nemi wasu buƙatu game da janye sojojin. Dago Yakuba ya ce sun tattauna makomar alaƙarsu ta tsaro, kuma har yanzu Chadi ce ƙawa ta ƙarshe a ƙasashen yammacin Afirka na yankin Sahel wadda ta karɓi baƙuncin Amurka da kuma Faransa. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa Turkiyya za ta bi sahun Afirka ta Kudu wajen shigar da ƙara a kotun ƙasa da ƙasa kan kisan kiyashin da Isra'ila ke yi a kan Falasɗinawa. Fidan ya bayyana haka ne a taron manema labarai na haɗin gwiwa da ministan harkokin wajen Indonesia Retno Marsudi a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Ya ce bayan kammala rubutun aikinsu na doka, za su gabatar da sanarwar shiga tsakani a hukumance a gaban kotun. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Mun ji cewa Najeriya da Japan sun ƙulla yarjejeniyar tsaro. Ranar 15 ga watan nan na Mayu ne hukumar alhazai za ta fara jigilar maniyyatan bana. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci lalle mafi ƙarancin albashi ya kai ₦615,000. A ƙasashen ƙetare, Amurka ta kwashe ragowar dakarunta daga ƙasar Chadi. To iyakacin abin da ya sauƙaƙa kenan, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.